Point of foods and beverages.
Ku ba da sadakar ₦50 a baku ta isa, Allah ya mata albarka.
From this market, huge variety of packaged foods and drinks are being distributed to various selling points across the city of Kano, just as hundreds of trucks on daily basis leave the market for neighboring states. However, some few years back, Singa Market was suddenly thrown into crisis when apparently a contaminated food additive, otherwise known in Hausa as Ɗantsami, believed to have been brought out from some stores in the market, found its way into many homes across the city of Kano. Consumed as an additive to fruit juice and other milk products, the substance left so many people hospitalized.
There is a case of Ɗantsami who happened to be even escalated not only Singa Market, but others market we have in Kano, especially Rimi Market, Sabon Gari and others.
It's a concentrate chemical used to add in Rani. So mistakenly, some people start selling it as what? Sweetener. It's not sweetener. So before you know it, this from the source, the case is escalating, people are buying. And then this is associated with cost, the current economic situation of the country. If the sugar, people that they cannot afford sugar, they're now thinking that when they get sweetener, it will replace the sugar.
This devastation prompted swift action by the government of Kano State.
Measures was taken at that time is a government interfere into the issue, really, by coming into the market, thing following the news they had on radios, some of the Hausa radios here in Kano, and they make a very serious action on it by busting into many stores where those Ɗantsami we are stolen there. Then after all, the people, arresting, that engaging on the issue, been taken to police station and later charged them to the court.
All efforts to have some of the victims recall the circumstance failed. However, authorities are putting all their strength in order to avert recurrence of the incidents in the future.
The current commissioner of Ministry of Commerce come up with innovations trying to identify and register all the suppliers, manufacturers, distributors of businesses in Kano. That is one. Number two, the legislation is also trying to make the amendment of the existing laws in the state. Not only Consumer Protection Council, the public health entirely, the food inspection laws. From the Consumer Protection Council, we are happy that we are now have all the power and privileges to inspect food and food-related items, to inspect the manufacturers, even the manufacturers, suppliers, dealers. We do store food on the containers or on the, they call it courier. The food items, we do inspect it there. Where we are suspecting, we do take it to laboratory for laboratory analysis.
The measures we take is we appoint somebody who happened to be a commander, a security in charge. Is an elected person, elected personnel into the office at the same time that have to do with those issues. Anything that is contaminated, anything that is not good for people to consume, anything that is not proper for people to take to bring it into the market is answerable to that office.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran tare da ni Murtala Abdullahi Hamza. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ci gaba da aikin rajistar masu zaɓe a Kano, inda ake gudanar da aikin na kwanaki 6 a babbar cibiyar rajista da ke filin wasa na Sani Abacha. Masud Aliyu ya ba mu rahoton cewar wannan aiki, wanda aka tsara za a gudanar har zuwa ranar 6 ga Afrilu, yana bawa mazauna da suka cancanta damar yin rijista domin samun katin zaɓe na dindindin. Ga rahoton nasa.
A jihar Kano, aikin sabunta rijistar masu jefa ƙuri'a na gudana cikin tsari, inda jami'ai ke kulawa da tafiyar aikin yadda ya kamata a cibiyar rijistar. A wurin, jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta suna gudanar da aikinsu cikin sauri da ƙwarewa, suna amfani da na'urorin zamani domin rage jinkiri da kuma sauƙaƙa wa masu rijista. An kuma lura da yadda jama'a ke ci gaba da zuwa wurin, inda da dama daga cikinsu sun nuna jin daɗinsu kan yadda ake inganta tsarin da kuma yadda ake gudanar da aikin cikin sauri.
Gaskiya babu wani challenge na facing a wajen, na zo in less than 10 minutes kusan an yi an gama.
Sai abin yana tafiya yadda ya kamata, don an sa mutane da yawa, ma'aikatan suna da yawa, kuma suna iya bakin ƙoƙarin su wajen su yi su sallami mutane da wuri gaskiya.
Irin mu disability ba sai mun bi layi ba, za a zo a ce ka zo ka yi, kuma za ka yi, in Allah yadda za a baka da girmamawa da komai, za a sallame ka.
Jami'ai sun bayyana cewa an ɗauki matakai na musamman domin tafiyar da aikin yadda ya dace a kwanakin da suka rage, tare da shirin karɓar ƙarin jama'a yayin da ƙarshen lokaci ke karatowa.
Kuma ana bin komai cikin tsari because mun raba abin wanda suke transfer daban, da gyaran kati, da kuma wanda suke yin sabo, da wanda ma suka yi online za a yi musu completing komai an ware shi, zaka ga komai into segments ne.
Haka kuma an buƙaci duk waɗanda suka cancanta da su yi amfani da wannan dama kafin ranar ƙarshe, wato 6 ga watan Afrilu. Hukumar ta kuma jaddada aniyarta na tabbatar da ingantaccen zaɓe, tana mai kira ga jama'a da kada su jira sai lokaci ya ƙure kafin su yi rijista. Mas'ud Aliyu, labaran NTA.
Masu ruwa da tsaki a fannin ilimi sun taru a Kano domin halartar taron wakilai na yankin Arewa maso Yamma karo na 22 da ƙungiyar manyan ma'aikata na kwalejojin ilimi, da nufin tattauna batutuwa da suka shafi jin daɗin ma'aikata da kuma fannin ilimi gaba ɗaya. Rufaida Idris Gawuna na da cigaban wannan rahoto.
Taron na kwanaki 3 da aka gudanar a Kwalejin Ilimi da Shirye-shiryen Farko ta Jihar Kano ya jawo mahalarta daga sassa daban-daban na shiyar Arewa maso Yamma. An shirya taron ne domin zama wani dandali na tattauna manyan ƙalubale da ke fuskantar ƙungiyar, ciki har da inganta jin daɗin ma'aikata da kuma ƙarfafa haɗin kai a tsakanin mambobi a cikin shiyar.
So kullum tsakanin daga management, abin da ake so ga ma'aikaci shine ka kula da haƙƙinsa na walwalarsa. Walwalarsa nan kuma duk an riga an bai komai a cikin tsarin kundin tafiyar da guri.
Shugabanni sun jaddada mahimmancin haɗin kai da aiki tare wajen tunkarar batutuwa kamar ci gaban cibiyoyi da kuma inganta aiwatar da manufofi a fannin ilimi. Sai dai sun bayyana fatan cewa tattaunawar da aka gudanar a taron za ta haifar da kyakkyawan sakamako domin bunƙasa da ci gaban kwalejojin ilimi a yankin.
Yanayin damuwoyin da muke da su a wayannan colleges na Northwest, mu ga yadda za mu ba gwamnati shawara, mu ga kuma idan akwai ababen da membobinmu suke nema a yi musu, mu mika su ga gwamnati domin gwamnati ta duba.
Mu zo mu nuna wa sauran jihohi kan cewar Kano ita ce ragama, ta ɗauki ragama kan harkan ilimi ba da wasa ba, da gaske take. Shi yasa aka choosing din wannan makaranta ta zo ta yi hosting din wannan conference.
Taron ya kammala cikin armashi tare da sabunta alkawarin haɗin kai da kuma ƙudurin bai ɗaya na kawo sauyi mai ma'ana a kwalejojin ilimi a duk faɗin shiyar Arewa maso Yamma. Rufaida Idris Gawuna a labaran NTA.
Wani sabon sinadari da ake baiwa mata masu juna biyu yana inganta lafiyar uwa da jaririnta a jihar Kano, tare da kawo sabon sauyi ga mata masu ciki da jariransu. Fatima Sunusi Karaye ta ba mu rahoton cewar duk da cewa ba a samun wannan sinadari a kowane lokaci, yana ci gaba da haifar da tasiri mai kyau ga mata masu juna biyu da jariransu. Ga rahoton nata.
Ga mata da dama masu juna biyu,
Sabon sinadari mai sunan Multiple Macronutrient Supplement ya wuce zama kawai maganin yau da kullum. Ma'aikatan lafiya sun ce maganin na bayar da kariya fiye da folic acid na baya, yana hana ƙarancin muhimman sinadaran jiki, kuma yana tallafawa ci gaban jarirai, musamman idan an haɗa shi da abincin gargajiya da ake samu a kasuwanni.
Dama mace mai ciki tana buƙatar abubuwa masu gina jiki wanda za su inganta lafiyarta da lafiyar ɗan da take ɗauke da shi. To wannan magani zai taimaka mata wajen raba ta da ƙarancin jini.
Gaskiya maganin ko da idan kamar jikinka kana jin shi ba shi kasa, kamar weak, jikinka ya ɗanyi weak, idan kana shan maganin zaka ji ƙarfin jiki sosai.
Mata da yawa sun ce suna jin ƙarfi kuma sun fi son wannan maganin, kuma suna kira da gwamnati da ta tabbatar ta samar da isasshensa a ko da yaushe domin ceto rayuwar uwa da ɗa. Amma a cibiyar kiwon lafiya a mataki na farko na Gwagwarwa, maganin ya ƙare.
Lokacin da labaran NTA ya ziyarci wurin.
Amma duk da haka, mata masu juna biyu sun yi alkawarin dawowa mako mai zuwa da fatan za su iya samun maganin a lokacin. Fatima Sanusi Karaye, labaran NTA.
To jama'a, labaran suna zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Kano. Labaran za su ci gaba bayan wannan.
Samun annashuwa da kuma jin daɗi a cikin iyali yana faruwa ne a dalilin madarar Leia Milk Creamer. Kowace uwar gida alfaharinta kenan madarar Leia Milk Creamer tare da 'ya'yanta domin samun gamsuwa, annashuwa da kuma jin daɗi. Ku kasance da madarar Leia Milk Creamer a kowace safiya domin samun annashuwa da kuma jin daɗi. Leia Milk Creamer kuna iya samun su a kasuwanni daban-daban da kuma shaguna mafi kusa da ku. Maza garzaya kai ma ka samu naka Leia Milk Creamer daga ingantaccen madarar shanu wadda ake yin ta a nan gida Najeriya.
Step into a world of comfort where relaxation meets luxury and every moment becomes a beautiful memory. At Porto Golf Resort, we don't just offer a stay, we deliver an experience. From weekend getaways to corporate retreats, school excursions, and unforgettable celebrations. We provide the perfect setting, serene environment, top class hospitality, modern event facilities, and delicious meals. For your bookings and reservations, call us today on 090 60 70 72 43 or 01 34 70 05 22 and email at reservation@portogolfresort.com. We are located at Minjibir Local Government Area along Gezawa axis. Porto Golf Resort, it's a different world.
To barkamu da dawowa. A wannan lokaci na fasahar zamani, kayan waya sun zama muhimman abubuwa na yau da kullum maimakon kayan more rayuwa kawai. Karuwar buƙatar kayan waya na samar da damar kasuwanci ga matasa da dama a Najeriya waɗanda ke amfani da wannan sana'a domin samun kuɗaɗen shiga. Amina Mahe yana da cigaba wannan rahoto.
Kasuwancin sayar da kayan waya kamar cajar waya, earpiece da sauran kayan waya na ƙara zama hanya mai kyau ta samun kuɗi ga matasa da dama sakamakon yawaitar amfani da wayoyin hannu. Matasan da ke wannan sana'a a wurin su ta zarce matakin dogaro da kai kawai, inda ta ba su damar kula da iyalansu da kuma sauke nauyin da ya rataya a wuyansu.
Farko dai na fara ne ina ƙarƙashin wani, yanzu kuma ina cin gashin kaina ne. Ma'ana kasuwanci na ne yanzu na kaina.
Dan ni ba zan iya ma lissafa adadin rufin asirin da Allah ya mu a wannan sana'ar tawa ba. Wani samu bakin gwargwado, za ka ɗan yi business ɗinka, za ka ɗan samu yar riba ko 5,000 ce 10,000. In ga ai sai godiya.
Girman kai, kai ya raina sana'a, domin ni ma na yi primary school, na yi secondary school, kuma na yi diploma.
Kuma illo, amma alhamdulillah hakan bai sa na ga karamar sana'a na raina ta ba, wacce yanzu gashi ta kai ni inda gaskiya alhamdulillah.
Matasan na bayyana wannan sana'a a matsayin mai riba kuma mai sauƙin farawa, suna mai cewa ba ta buƙatar babban jari. Sun kuma jaddada cewa dagewa, kyakkyawar hulɗa da kwastomomi da kuma sayar da kayayyaki masu kyau da inganci su ne manyan abubuwan da za su tabbatar da ɗorewar kasuwancin da samun albarka a sana'ar. Amina Mahe a labaran NTA.
To sai kuma takaitaccen labarin hada-hadar kasuwanci na yau. Sai kuma rahotannin wasannin namu na yau. Dan wasan tennis Alcaraz ya samu nasara a zagaye na huɗu a gasar US Open. Tawagar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya na ci gaba da nuna bajinta a harkar ƙwallon kwando ta Afirka. Ƙasar Sri Lanka ta doke Zimbabwe da ci 3-1 a ci gaba da gasar ODI. Rikice-rikice da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya na shafar wasannin ƙasa da ƙasa, lamarin da ya janyo soke wasu gasa da kuma dakatar da shirye-shiryen tafiye-tafiye na 'yan wasa. To sai kuma hasashe yadda yanayi zai kasance a gobe a nan birnin Kano da masu manyan birane a ƙasar nan. To sai kuma saƙon masana na yau. Tsaro nauyi ne da ke kan kowa ba ga hukuma kaɗai ba, don haka ka kula da makwabtanka sannan ka kula da tsaron kanka. Jama'a, iyakacin abin da ya sauka kenan, a huta lafiya.
A very good evening and thank you for joining us. This is the live telecast of NTA Kano News. I am Wani Mahmoud Talba. The Independent National Electoral Commission has returned its continuous voter registration exercise in Kano. The 6-day exercise is taking place at the Commission's mega station of the Indoor Sport Hall of Sani Abacha Stadium. Masood Ali reports that the exercise, which is scheduled to run until April 6, is providing eligible residents with the opportunity to register for their permanent voter cards as well as update their existing voter information.
The continuous voter registration exercise in Kano State is progressing smoothly, with officials ensuring an organized and efficient process at the registration center. At the venue, officials of the Independent National Electoral Commission are attending promptly to registrants using digital registration equipment to minimize delays and enhance the speed of the exercise. A steady turnout of residents has been recorded, with many expressing satisfaction over the improved coordination and faster pace of the registration process.
There is nothing like stressful. It was just smooth. I'm here with just less than 10 minutes. Everything has been done good and clear.
Everything is going on well because people are cooperating. Yes.
Officials say adequate measures have been put in place to manage the turnout in the remaining days, while also preparing for a possible surge in participation as the deadline approaches.
From the atmosphere and the space that we chose, I think it is very large, and then we have like 20 machines that are available for the registration, and then it is divided into several segments.
Eligible residents have also been tasked to take advantage of the exercise before the conclusion on April 6. The Commission reiterates its commitment to ensuring a credible and inclusive electoral process, advising residents not to wait until the last minute to participate. In Kano, Masood Aliyu, NTA News.
Stakeholders in the education sector have converged on Kano for the 22nd Northwest Zonal Delegates Conference of Senior Staff Union in Colleges of Education with the aim to deliberate on issues affecting staff welfare and the education sector in general. Rufaida Idris Gawuna reports.
The 3-day event is taking place at Kano State College of Education and Preliminary Studies. Draw delegates from across the Northwest Zone, including union leaders and representatives from various colleges of education. The conference is to serve as a platform to address key challenges facing the union. Among them are improving staff welfare and strengthening collaboration among members within the zone.
So it is that welfare that is always needed to be concerned.
Union leaders at the event emphasized the need for unity and collective action in tackling issues such as institutional development and effective policy implementation in the education sector.
For the conference to hold in Kano so that we can show to the world that Kano is really serious in terms of our education.
With a view to looking at how we can contribute positively to the growth and development of our various colleges in this zone, and to also review the challenges of our security, the challenges of the economy, and proffer solutions and advice to governments.
They, however, expressed optimism that deliberations at the conference would produce positive outcomes to enhance the growth and development of colleges of education in the region. Participants are also expected to review union activities and propose strategies to improve service delivery and uphold professional standards. Rufaida Idris Gawuna, NTA News.
A new antenatal supplement is improving maternal and child health outcomes in Kano State, offering renewed hope to expectant mothers and their unborn babies. Fatima Sunusi Kara reports that although the supplement is not readily always available, it is gradually making a positive impact as more women adopt it as part of the antenatal care routine to safeguard their health.
For many pregnant women, the new multiple macronutrient supplement has become more than just routine medicine. Health workers say it provides broader protection than the folic acid previously given, helping to prevent hidden nutrient deficiencies and supporting healthy baby development, especially when combined with simple balanced local foods commonly found in markets.
This medicine is very important to the pregnant woman, most especially during pregnant woman, because this medicine contains of 15 essential vitamins and minerals which can boost and help the health and nutrient of the pregnant mother.
This supplement is really good. Even when you are weak, when you take it, you feel very strong.
Idan kana shan maganin zaka ji karfin jiki sosai.
Some women say they now feel stronger as they now prefer the new tablets, while urging the government to ensure a steady supply, describing the supplement as life-saving for both mother and child.
Government is doing all effort to ensure educating the women how to utilize the local available resources.
At Gagarawa Primary Health Care Center, however, the supplement was out of stock during NTA News visit. Despite this, the pregnant women waiting there pledged to return next week, hopeful that they will finally receive the medicine they now trust to protect their babies. In Kano, Fatima Sanusi Karai, NTA News.
We have more reports after this time out. Please stay with us.
Step into a world of comfort where relaxation meets luxury and every moment becomes a beautiful memory. At Porto Golf Resort, we don't just offer a stay, we deliver an experience. From weekend getaways to corporate retreats, school excursions, and unforgettable celebrations. We provide the perfect setting, serene environment, top-class hospitality, modern event facilities, and delicious meals. For your bookings and reservations, call us today on 090 60 70 72 43 or 01 34 70 05 22 and email at reservation@portogolfresort.com. We are located at Minjibir Local Government Area along Gezawa axis. Porto Golf Resort, it's a different world.
Glad to have you back. In today's digital age, phone accessories have become essential items for daily use rather than mere luxury. The growing demand for phone accessories is creating business opportunities for many young Nigerians who are leveraging the trade to earn a steady income. Amina Mahe reports.
The business of selling phone accessories such as chargers, earpiece and related gadgets is increasingly becoming a viable source of income for many young people, driven by the growing use of mobile devices. Across various communities, youths engaged in the trade are building sustainable livelihood, supporting themselves and contributing meaningfully to the economy. For some, the venture has progressed beyond subsistence, enabling them to meet family and financial responsibilities.
I myself, I'm a graduate. Alhamdulillah, I have diploma in law and I passed with first class. But this never discouraged me from starting a small business that raised me now.
Farko dai na fara ne ina karkashin wani.
I used to work under my boss, but now I run my own business.
Dan ni ba zan iya ma lissafa adadin rufin asiri na.
I can't even count the blessings I have gained from this business.
Many young entrepreneurs describe the business as accessible, noting that it requires relatively low startup capital and basic technical knowledge. They also emphasize that consistency, good customer relation, and the sale of quality products are key factors that can ensure long-term stability and financial independence in the trade. In Kano, Amina Mahe, NTA News.
And here is the business update.
Shall now join our sports studio for latest highlights.
Tennis player Alcaraz recorded victory in the fourth round of the US Open tournament. Nigerian's women basketball team continues to showcase impressive performance in African basketball. Sri Lanka defeat Zimbabwe 3-1 in the ongoing ODI series. Conflict occurring in different parts of the world are affecting international sport, leading to cancellation of some competitions and travel plans for athletes.
Next is weather forecast for Thursday, 2nd April 2026 in Kano and other selected cities in Nigeria. And to end the news, here is a quick reminder from experts. Security is everyone's business, not just the authorities. Therefore, look out for your neighbor and let your safety be a priority. And that's our package. Thank you for watching. Good night.